Masu kallo da sauraro ta cikin shirin namu na Kannywood a yau, shirin da muke tattaunawa da jarumai, mawaƙa, masu ba da umarni har ma da masu kula da hada-hadar shiri duk daga masana'antar ta Kannywood, wanda ni Hafsat Ibrahim nake gabatarwa. A wannan makon shirin ya samu baƙuncin uba a gare su, kuma za mu ce wanda ya gajiya wanda ya gaiwa a cikin masana'antar ta Kannywood, wato Tahir Muhammad Fage. Barka da zuwa, Baba Tahir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallo, ga dai babban kamu da muka yoyo a shirin namu na Kannywood a yau. A dakace mu, idan muka dawo za ku ga yadda za mu gudanar da shirin tare da ni da shi.
Kwalliya ta haɗa da tsaftace jiki, sanya tufafi masu kyau, gyaran fuska da sauransu. Mutane kan yi kwalliya ne domin su ji daɗin jikinsu kuma su burge wasu, musamman a wannan zamani da kwalliya ya ƙara bunƙasa kuma ya kawo mana ci gaba a rayuwa.
Da ne sai kiga mutum zai iya aje gyale ɗaya ma abubuwa da yawa.
Haka ne.
Amma yanzu ma kowane kaya kina so ki ƙayata shi.
Amarya za ta iya saka pattern work da riga, za a iya mata a zaninta da kuma mayafin da za ta yafa a jikinta.
Wani ma har da wani zai gaya ma irin za ka je ka mishi aikin kasan wando, wani ba zai sa da ake yi da wani zai ce za ka mishi za ka su dai akwai da za su gaya ma yadda suke son abubuwan su.
Ku kasance a cikin shirin namu na kwalliyar zamani a kowane mako na ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 na yamma zuwa ƙarfe 7:30 na yamma. Haka kuma ku kalli maimaici a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa 9:30 na dare. Bunƙasa kwalliyarmu shine jarinmu. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Barkanmu masu kallo da dawowa ta cikin shirin namu. Kamar yadda na labarta muku, a gyara zama don ganin yadda za mu gudanar da shirin tare da ni da shi. A karo na biyu muna maka barka da zuwa, sannan masu kallo za su san takaitaccen tarihinka dangane da masana'antar nan, domin za a iya cewa kuna daga cikin waɗanda suka ga jiya suka ga yau, kuma har yanzu masana'antar tana damawa da ku.
Gaskiya ne, da farko suna na Tahir Muhammadu Fage, wanda aka fi sani da Tahir Fagge. Ni mutumin jihar Kano ne, an haife ni a unguwar Fagge, wanda na yi rayuwa ta a jihar Kano. Na gama secondary school ɗina, daga nan na fita na je Bulgaria, na dawo, na zo na ci gaba da aikin gwamnati, wanda har ta kai fagen da na je na ritaya a wajen aikin gwamnati, wanda ina da aure, sannan kuma ina da 'ya'ya guda uku.
To masha Allah, Allah ya samu albarka. To Baba Tahir, za mu iya cewa tun masana'antar nan bata san ina ta dosa ba ma kuke cikinta har yanzu da ake ta damawa. Shin yaya aka yi wannan nasara ko kuma tasirin zamanka a cikin masana'antar ma har ya kai ga wannan lokacin?
To alhamdulillahi, Bahaushe ya ce in ka yi haƙuri, mai haƙuri shi yake dafa dutse ya sha ruwa. Wannan masana'antar ni dai alhamdulillahi na fara ta tun wata ƙungiya da muke kira Gyaranya, wanda muka kafa ta 1972, 1972. Muka zo muke wasan daɓe, daga wasan daɓe muka zo muna wasan gidan talabijin na NTV kafin su canja su koma NTA. To lokacin da muka fara ƙoƙarin mu yi home video, ma'ana fina-finai da ake gani a kaset da sauransu, da namiji ne ke shigan mace. So malamai suka yi magana, suka ce ba daidai ba ne, Allah yana fushi da wanda yake adon mata yake menene. To haka dai muka dinga ƙoƙari ya za a yi mu samu mata su shigo cikin wannan masana'antar. To alhamdulillahi matan Panshekara su suka fara ba mu haɗin kai, suka zo muka fara wannan home video da su. To daga baya aka zo aka yi Gimbiya Fatima, suka ga ga ta jinin sarauta ce kuma babban gida ta fito ta shiga.
Ta shiga ƙungiyar.
To ba mu samu cikakken haɗin kai ba sai lokacin da Mandawari Enterprise muka yi Ki Yadda da Ni. Lokacin da muka yi Ki Yadda da Ni, ba zan taɓa manta ba, wani darakta da ya zo ya sami Ibrahim Mandawari a nan office lokacin muna Ibrahim Taiwo, yake cewa ya ji daɗin wannan shirin, kuma da wanda za a yi shi a shirye yake ba da yarsa ta yi.
So Yarsa ta cikinsa.
Yarsa kenan. Masha Allah.
Ina ganin don mu nuna duniya cewar sana'a muke kuma ba ta tarbiyya muke ba. Ina ganin ni da Mandawari muka fara sa 'ya'yan mu a fim.
Masha Allah.
Wani fim da muka yi, Sa'adatu Sa'a Mata. Ya ɗauko ɗansa, na ɗauko ɗana, muka yi fim da su, wanda daga nan kowane jarumi shi ma alhamdulillah ya fara sa 'ya'yansa cikin fina.
a
Wannan shi ne yadda muka fara samun nasara da aka fara karɓarsa.
To Baba Tahir, idan muka ce fannin nasara, tun da dama masana'anta ko kuma duk abin da ka ɗauke shi sana'a, dole za ka yi facing challenges kuma za ka yi facing wani. Shin idan muka dawo ɓangaren ƙalubale da aka fuskanta, duba da cewa za a iya cewa masana'antar da ma sana'ar, ga malamai tun da farko sun fara cewa ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Shin ta wannan wani jihadi kuka ganin cewa ku iyaye ne a masana'antar, ganin kun kare ta da ku da kuke cikin ta?
To ai wannan ansar a fili ke kibar doki. Tun a baya mun taso da wannan soke-soke. Amma abin da su wani lokacin muke cewa malamanmu ba sa mana adalci shi ne ba sa kiran mu mu zauna da su. Ina ganin mu muka fara ƙoƙarin kafa Censors Board, ba gwamnati ba, ta Kano.
Oh, to kenan ta daɗe ma.
Sosai kuwa, don akwai Federal Censors Board wanda sai mun je har Abuja. So lokacin da aka fara kaddamar da shari'a, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zai kaddamar da shari'a a Kano, mu muka fara zama muka ce to ya kamata mu yi wa abin sutura wanda idan gwamnati ta shigo za ta iya kallon abin ta fuskar da za ta gamsu. Ba gwamnati ba ce ta hana sa blue film a sinima, mu ne muka hana.
Masha Allah.
Ba malamai ba ne, ba gwamnati ba ce ta hana yara ƙanana shiga sinima under age, mu.
Masha Allah.
Kuma ba malamai ba ne, mu muka hana mata shiga sinima.
Kenan kun daɗe ma kuna ƙoƙarin tsaftace masana'antar.
Nesa ba kusa ba.
Masha Allah.
Kuma duk majoritin malaman da suke magana, ba wanda zai ce yau ya taɓa zuwa masana'antar ya ga yaya kuke shooting film, sai dai ya ci wai.
Wai eh.
Sai dai ya ji wai. Sannan kalubalen da nake magana a kai shine idan kake karɓa ɗan halak, za a karɓi shege.
Gaskiya kam haka ne.
Na farko, Nigerian film suna fim ɗinsu.
Sosai.
Idan muka ce mun daina Hausa film, dole ka kalli Nigerian film.
Haka ne.
Sannan na biyu, bara mu ɗauki ita kanta Hausar ba addini ba ce, yare ne.
Yare ne.
Mun ji mun daina Hausa film, amma ka aminta maƙotanmu 'yan Kaduna, Southern Zaria, suna yin Hausa kuma suna fim.
Sosai suna yi.
Benue suna Hausa suna fim.
Sokoto suna Hausa suna fim.
Bara mu ko tsallaka Ghana, suna Hausa kuma suna fim. In mu mun ce mun daina, muna ƙoƙarin tsaftace ta. Dan na yi jama'u, babu masana'antar da ake kare hakkin addini kamar Hausa fim.
Insha Allah. Ko me yasa ka faɗi haka?
Dalili suna nan ƙarara a fili. Na farko, a Hausa fim, Hausa fim da ake magana malamai suke zagi ba su kira mu sun tambaye mu ba. Da wuya ka ga namiji da mace akan gado, babu, mun soke wani. Da wuya ka ga namiji ya riƙe hannun mace, mun soke wani. A ƙa'ida an ce kwaikwayo sana'a faɗakarwa kake yi. Matarka ta gida ba ta da lafiya, da gudu za ka zo ka ɗaga ta kana jinjina ta. Amma mu a Hausa fim sai muka ce ba za a yi ba.
Masha Allah. To baba, za mu iya cewa abubuwan da aka yi, fafutukar da aka yi tana da yawa. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. To masu kallon mu, kun ji yadda muke tattaunawa da mazan jiya waɗanda suka ga yau suka ga jiya a masana'antar ta Kannywood. Kun ji kamar yadda ya fara cewa gwagwarmayar da suka fara ba tun yanzu suka fara yin ta ba. A dakace mu, idan muka dawo za ku ji yadda za mu ƙare shirin.
Baby na.
Baby.
Eh, fahimta da alaƙar mu kaga gaman jini.
Ra'ayi, baby na kai na yi ra'ayi.
Fahimta da alaƙar mukin ga gaman jini ce, ra'ayi, baby na ke na yi ra'ayi.
Na ja layi abun na yi tsayuwa, babu batun wacce ta zo ta shige mini inuwa. Duk wacce ta ce tana son ka ta sa kanta a damuwa, sannan zan kauda duk wacce za ta hana ni na sha ruwa. In wata mace tana kallon ka kamar na yi zautuwa, ko da ƙanwar ka ce ni a raina ina jin damuwa.
Ai, albishirin kiki ce mini gora fari in kin ji. Zana rufe miki sirri tamkar yadda ciki yawa hanji. Kice mai bani kulawa akan ki ban tsoron sojoji. Ku daina ziga in akan ta ne ban ɗauka ba na ji. Ki sani a shauƙi baby. Ke ce matsayata manufa.
Barkanmu masu kallo da dawowa ta cikin shirin namu na Kannywood a yau, inda muke tattaunawa tare da baba a gare mu kuma kaka a gare mu na masana'antar, tunda yanzu ni ba na fannin ku amma zan iya yin kara in ce baba a gare mu gabaki ɗaya. To kun dai ji yadda muke tattaunawa tare da shi, yanzu tattaunawa tamu za ta ɗora. Baba Tahir, an ɗauko magana akan gwagwarmayar da aka fara yi tun ba a san ko ina ba, ba a san ma ina masana'antar ta dosa ba. Aka fara ƙoƙarin a ga an tsaftace ta. Shin yaya abin ya gangaro?
To, bara mu ɗan tuntuɓe baya kaɗan. Ai 'yar jarida ce ke.
Eh, sosai kuwa.
A fita a baya, jami'an 'yan jarida ake ba a son mata su saboda
Saboda ana ganin abu ne da ake cuɗanya maza da mata.
Good. Aikin asibiti. Allah ƙara Malam Umar Sani Fagge imani da lafiya. Shi ya ta yaƙi dole 'ya'ya mata sai sun zo sun koyi fannin asibiti. Da a ce matarka ta haihu a hannun Joseph ko Ibrahim, wanda a ce ta haihu a hannun Talatu ko Hadiza ko Zainab.
Sosai kuwa.
Amma a da su ma wani irin kallo ake musu.
Ba a yi. Sosai kuwa.
To society ɗinmu ne haka. Idan kana son ka fahimci mutum, eh, al'umma ce haka. In kana so ka fahimci mutum sai ka zo kusa da shi. Malaman ba su taɓa zama mun zauna da su mun fahimci juna. Kar ki manta, lokacin da muke zuwa Abuja a tace mana fina-finan mu, sun zo Kano sun kafa branch su. Wanda in ka sa kiran sallah sai a ce ka cire.
Su masu tace fina-finai kenan.
Yes. Tunda kabilu ne. Malaman mu ba su san yadda muka yi wannan yaƙin cewa ba za a cire ba, ba su sani. Idan ka ɗauki shot ɗin masallaci ko mutum yana sallah sai a ce ka cire.
Tun da kenan ma.
To amma akwai fina-finai da dama na kudu da suka taɓa addinin mu, suka taɓa mutuncin manyan mu na arewa.
Sosai kuwa.
Malaman mu ba wanda ya fito ya magana. Zan iya tunawa late General Sani Abacha, Allah ya ji kanshi. 'Yan kudu sun yi fim har zagin su suka yi. Cewa yana neman mata, yana menene da sauransu. Da muka tashi muka yi raddi, zama aka yi da mu aka ce mu ma goge, amma sai ya fim ɗin ba a so mu sake shi. Malaman mu ba wanda ya fito Ya yi magana ya ba mu goyon baya.
Ya yi magana.
Ba su san an yi wannan ba. To idan malami ya fito yake cewa ana ɓata tarbiyya ana mene, mun ji ‘'ya'yanka ba su da wannan a gida.
Suna da shi.
Ka duba ƙarfe 12 me suke duba a ciki, wa'azi suke gani.
Haka ne.
Ba za mu ce a cikinmu babu ɓatattu ba, a'a. Ko masu malaman masu cewa Allah ya ce Annabi ya ce, akwai wanda suka ɓata musu suna.
Sosai.
Akwai masu auren ɗanɗano, mun sani. Ki san ma'ana auren ɗanɗano?
Eh, ba shi ne aure na ɗan lokaci ba.
Good. Ya ga yarinya yana so ba zai zina da ta ba sai ya biya sadaki, in ta wata 2 ya sake ta. A malamin mun san masu wannan, mu mun san su. Amma ba mu duk yaran mu za su yi fim a kan su mu ce kul mun hana. Mu muna kare mutuncin su. Mu je su yi ta zagin mu. Tun da ake zagin mu kin taɓa ganin mun yi baya?
Gaba muke yi saboda ba su da ilimin wannan. Haka kai, ku zo mu zauna. Abin da kuke kuskure ne, ga abin da muke so ku yi fim a kai, ga kuɗi ku je ku yi. Abin da 'yan kudu ake musu kenan. Fasto fasto za su kira coci, za ta kira su, ga abin da muke so ku yaɗa mana manufanmu na addininmu. Nawa zai ci? Zai ci miliyan 5, ga miliyan 10, ku je ku yi.
Kana ganin kenan idan malamanmu suka dawo kan hanya, masana'antar ma za ta zama?
Of course, alhamdulillah, yanzu ma a tsaftace take. Saboda a yanzu maganar da nake, guild guild ne, akwai directors, akwai producers, akwai artist guild, akwai ta kanta board din, censors board. Ko ya kai rashin da'a, za a hukunta ka. Shi yasa ni ina faɗa, dan Allah censors board su sake duba wannan abu. Duk wata jaruma ko jarumi ya shiga ya TikTok ya abin da ba daidai ba, a kore shi a masana'antar. Ina da goyon bayan wannan.
Tun da dama yanzu haka suka ɗauko, in aka ci gaba haka za a kiyaye. Tunda to ai baba, da ka ce TikTok, TikTok ba iya 'yan masana'antar ne kawai
To ai idan aka mace ta zo ta yi, sai a ce fim ce. Bari in baki short example. Akwai fim da muka yi a Kaduna, Marabar Jos, Mai Tafiya. Tabarma muka karɓa, muka shimfiɗa, muka yi sallah. Yan unguwar zuwa suka yi da tsintsiya suka share inda muka yi sallah.
Saboda me?
Yan fim sun yi sallah. Suka zo suka matsa, mun kyamace su, mun ki shiga masallacin su, mu ƙasar mu muke yi. Amma da muka shiga masallacin, ga zafi ga komai. Adamu Zango bai mutu ba, da ransa. Ya tambaya, masallacin nan ba injiniya? Aka ce ya lalace. Washe gari da muka dawo da sabon janareta, ya je ya kai masallacin, kuma ya ce ka ce shi ya bayar. Sai da aka yi sallah azahar aka tayar, fanka na yi, liman ya zo ya ce, don girman Allah, wa ya ba da wannan sadakar? Aka ce yan fim. Ya ce sun yi abin da ku ba ku yi ba. Amma a haka ake kiran mu 'yan iska.
To, za a iya cewa baba, dama duk abin da ake yi a rayuwa, dole idan ka samu akasin haka, za ka samu alfanun haka. Ko? Yadda mutane da yawa suka yi muku ba daidai ba, to shin an samu waɗanda su kuma suna yabon ku?
Nesa ba kusa ba. Allah ji kan Yusuf Ali, bai mutu bai, da ransa. Sai da ya fito ya nuna musu ni ne fim. Wanda a duk malamai, in kana neman wanda yake research, in ka sami Yusuf Ali ka shafa fatiha kai gaba. Sannan ni ina duk musulmin duniya ma na yi challenge ɗinsu. Wani ansa za mu gaya Allah? An yi wani fim, The Message. Tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin san wanda ya fito babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, Anthony Quinn. Amma mu musulmi holding arms mu muna kallo, sai mu ce ka alhamdulillah, yayi ƙoƙari, yayi menene. Mu wani hoɓɓasa muka yi?
To, kana ganin yadda su 'yan kudu suke aron idea mu suna yin amfani da shi, wannan abun ai kamar ci gaba ne a gurin mu, ko? Za mu iya cewa ci gaba ne ko akasin haka?
Na ari rigar ka, sai na zo sai na yaga ma ita ta baya, baka sani ba. Ci gaba kai?
A'a, ci gaba ba ne.
Bara mu dawo. Akwai wani fim da muka yi, Ashabul Kahfi. Babu malamin da ya fito ce kun yi ƙoƙari. Amma daga waje, malaman waje, Saudiya, su suka aiko da gudunmawa, suka ce lallai an yi ƙoƙari. Bari mu koma baya, Allah ji kansu, duk sun rasu. Akwai wani fim na Hamisu Iyantama da Malam Jafar ya ɗan soke mu. Da muka ɗauki fim ɗin sai muka kawo Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Da ya kalla sai ya ce, a wannan ai abu ne mai kyau. Sai muka ce mun rasa laifin da muka yi wa malam. Nan take ɗauki waya ya ba Malam Jafar, ya ce je ya duba. Kuma ya duba kuma ya comment a kai.
Oh, ya kalli fim ɗin.
Ya kalli fim ɗin. Da ya kalla, a bayan jacket ɗin da aka dinga sayarwa, comment ɗin da ya rubuta aka buga aka dinga saidawa da shi. To kin ga idan mutum ya ma wani irin fassara, ya yi ƙoƙari ya fahimce ka, to fito ka ga duniya ba haka ake ba, kuskure kai ba haka yake ba da sauransu. In yatsun mu ai ga su ba ɗaya muke ba. Haka halayyar mu ba ɗaya ba ne. Ɗabi'un mu ba ɗaya ba ne. Haka su ma malaman. Idan muka gaya miki abin da wani malami ya yi, In ɗan fim ne sai dai ya bar gari.
To bari idan muka dawo sai mu ɗora. To masu kallon mu, kun ji dai yadda muke tattaunawa, kada ku ja baya. A yanzu muka fara tattaunawar, za mu ɗora, a dakace mu.
Dama dama a ce dama a ce, dama a ce, dama ki zamto tawa. Dama a ce, dama a ce, da ke zan fara aurowa. Da kuwa haihuwar farko sunan ki zan yi sanyawa. Ki sani in na aure ki ƙofofi uku na yi rufewa. Da ke kaɗai zan zauna, ba wacce za ta sake leƙowa. Bare ta san sirrina da ke ta fita waje ta yayatawa. Ni dai kawai burina a so ki bani kulawa. Dukan abin da ranki yake so faɗa min zana yi kawowa. Zana nemo miki ne hankalinki yayi kwantawa. Ko da baro zane na tura hakina nake nemowa. Ko kuma sharan kasuwa zane kaina ba na ɗagawa. Akan san
Barkanmu masu kallo da dawowa ta cikin shirin namu na Kannywood a yau, inda muke tattaunawa da uba kuma kaka a masana'antar ta Kannywood, inda yake magana dangane da hanyoyin da ya kamata a ce a bi don a ganin an tsaftace masana'antar, tun da dama can su sun fara tsaftace masana'antar. Su ne waɗanda suka fara sa 'ya'yansu a cikin masana'antar domin yin fim. Kenan sana'a ce kuma abar dogaro ce, amma ku biyo mu don ganin yadda za mu ƙare a tattaunawar tamu. Baba Tahir, kamar yadda kake cewa hanyoyin da malamai ya kamata su bi wajen ganin cewa sun muku adalci, ba wai don sun ga abu a kafan sada zumunta ɗan short abu su ɗauka su yi ta magana suna wani ba. Kamata yayi, kana ganin cewa me zai hana idan yadda kuka yi wa shi marigayi, Allah ya ji ƙan Malam Ahmad Bamba, yadda aka yi mishi aka isar da saƙon a gare shi, to me zai hana ku yi kira ga su ma malaman, a maimakon idan suka ga ɗan abu kaɗan na an ɗan yanki wani ɓangare na fim an saka, kar su ce gaba ɗaya haka fim ɗin yake? Kana ganin cewa su ma me zai hana su ringa karɓar fim ɗin kamar yadda ka faɗa, su zauna da ku ɗin? Idan suka yi haka, ku a shirye kuke ku zauna da su ɗin?
To ai ba za su kira mu ba. Mu ƙofar mu a buɗe take. Abin da muke faɗa, ku zo, za mu zo mu zauna. Ai tun farko mun faɗa, tun lokacin da aka kafa shari'a. Look, ku kawo mana script ga abin da kuke so mu yi fim a kai. Ku ɗauko kuɗin ku bayar. Ku ga cewa za mu yi ko ba za mu yi ba. Abin da 'yan kudu ake musu kenan. Na gaya miki wannan. Abin da coci-coci suke yi kenan. Worst part of it ma, abin da zai baki mamaki shine da zaran mutum ya shiga social media, ai ɗan fim ya yi kaza, ya yi kaza, babu bincike, kowa zai ɗauka.
Sosai, sai ya trending ya ta sama.
Ya ta sama, saboda ɗan fim ne. Shi ɗan fim a rayuwarsa ba shi da personal life ɗin shi. Yanzu misali, da Lisco je night club, wani da ya gan shi ya sa a ɗora bidiyo, dama ɗan iska. To shi ba shi da personal life ɗin shi. Bara mu dawo kamar lokacin da Indomie ta je swimming pool. Swimming pool fa ta je. Zama ta yi kawai a ruwa tana wasa da kafarta da ruwa. Shi kenan abin sai ya zama, ya fara trending a duniya. Dama 'yan fim 'yan iska ne, dama 'yan menene. Amma kada a manta su masu zagin mu cewa mu 'yan iska, especially malaman a jihar Kano aka samu malamin da Ya musuluntar da yaro kuma ya dinga neman yaron nan a masallaci. Abin ba bai trending ba, bai trending ba. A yau da za a ga ɗan fim ya riƙe hannun yarinya sun tsallaka titi, sai ya trending.
Ko da 'yar ƙarama ce ya riƙe.
A'a, sai ya yi trending.
To kana ganin wannan trending ɗin da yake yi, shin akwai hanyoyin da ya kamata kuma ku bi ku ga ya daina wannan trending ɗin domin ku kaucewa maganganun mutane?
To Allah da ya halicce ka zai hana ga mutum, za ka hana mutum ya yi maganarsa ne? Akwai wanda suka fito a social media suka yi magana, wani masana'antar ne, sun zage mu, sun yi menene, ni bai dame ni ba. Dalili da na duba na gani yanzu da ya fito ya sossoke mu, ana kaza ana kaza, amma ni abin da na so a zauna da shi a ce ka lissafa dawa dawa ya suke yi, a ina suka yi. Ba za mu ɗauki shi da hukuncin zina a musulunce ce aka sai shaidu huɗu sun gani, turmi da taɓarya. In na hudun ya ce a'a, na gan shi a zaune, shi yana can ita tana nan, ukun suka ce mu mun ganin ta ce aka duk a musu bulala. Ka ƙara karɓar shaidar su. Kin ga ɗaya kenan. Na biyu shine muna ji malamai suna ta wa'azi suna cewa akwai sanda Sayyidina Umar, shi ne fa shugaban musulunci gaba ɗaya. Ya zo wucewa daga gida an rufe, ana goge, ana menene, sai ya haura. Ana shaye-shaye, sai ce na kama ka, sai ce na kama ka, na kama ka. Saboda haurowa kai baka bi ta ƙofa ba, sai ce Allah ba ka haƙuri. Sai ce buɗe mun fita, sai ce a ba ta ƙofa ka fito ba. Ya sake haurawa ya tafi. Da washe gari suka ya sake ba shi haƙuri, ya keta mai haddinsa. To amma yau an waye gari ka shiga ɗaki ka rufe, sai a je a karya ɗakin a ce an kama ka. Akwai wanda ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abokan shi suka zuga shi je ya ce ya yi zina, kuma ɗin ya yi. Ya zo ce ya Rasulullah na yi zina, ya kau da kai. Ya sake bin shi ya yi zina, ya sake kau da kai. Haka ne sai da ya zo har gaban manzon Allah ya ce a je a ado auna shi. Kai aka da ƙarshe ne manzon Allah ya ce a je a jefe shi. Da aka je aka fara jefan sai ce a dawo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ƙi saurara sa, aka jefe shi ya mutu. Da aka zo sai ake ga annabi ga abin da wani ya faɗa. Ya ce a kira abokansa, ya ce kun kashe shi. Kuma a bakin kwamanda na Hizba na ji wannan wa'azin. Ashe daidai ne suka haura gidan mutum, ka zo ka fito da su a titi ka ce ka kama su, ko kuma mutum ya tsaya. Akwai yarinyar da na ji ana hira da ita, ta zo saya babanta magani, ta sai maganin ta yi bot, a zuwa ɗauke ta a kai ta gida, aka kama ta. Ni ina ganin akwai dressing ɗin da in kai shari'a za ta iya hukunta ka. Amma aka gan ki da hijabin ki da komai, ko kina lafiya ko kina tafiya, bai kamata embarrassing ɗinki ba.
Ba ka ganin cewa suna so ne a ce suna yin aiki, shi yasa suke ta yin wa'innan abubuwa?
Akwai inda ya kamata. Yanzu misali, akwai inda in aka ce ana biki aka ce su je, ba za su je ba. Baɗala ake yi, manya ne a wajen. Sai irin mu 'ya'yan talakawa, irin mu wabe rabu, in muna yi a ce a tattare mu a kama. Zan iya tunawa akwai sanda muke wani aiki a gidan zu, mun sa kayan 'yan Hizba, aka zo aka kama Sani SK, Allah ya ji shi, aka ta dukan Sani SK. Wa ba su dama su daki mutum? Wa ba su dama?
To.
Fi sabilillahi.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da, kamar yadda na labarta muku, kaka kuma uba a cikin masana'antar ta Kannywood, inda muka tattauna tare da shi kan batutuwan da ya kamata a bi domin ganin an samu maslaha a wannan masana'antar. Domin kamar yadda ya faɗa, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Kamata ya yi hanyoyin da hukuma suke bi, a'a, su zo su zauna tare da su kamar yadda suka faɗa. Amma Ku biyo mu a wani satin kamar yadda ya mana alkawarin cewa zai dawo domin a ƙarasa tattaunawar. A madadin abokan aiki da suka taimaka min ganin shirin ya zo gare ku, ni Hafsat Ibrahim da na shirya kuma na gabatar da taimakon abokan aiki na nake cewa bisalam.